Babbar magana, wani sabon bidiyon Bello Turji ya sake fita a yau yau ɗin nan a cikin ƙasa Najeriya, haɗe da kai wani sabon hari a cikin ita kanta jihar ta Yobe. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Wani sabon bidiyo ya bayyana na Bello Turji wanda yake ikirarin cewa dole ne sai an dawo an daina kashe 'yan uwansu Fulani sannan ne za a zauna lafiya a ƙasar Najeriya. Wanda ya sake cewa an sha kashe Fulani, babu wani wanda ya ɗau mataki, ko gwamnati ko waɗansu malamai, akan yin wa'azi na cewa zubar da jini ɗan uwan musulmi ba abu ne mai kyau, sai su yanzu da suka fara kashe-kashe shine ake ganin laifinsu da ganin bekinsu. To abin da zai zama maslaha, Hausawa su daina kashe Fulani, Fulani su daina kashe Hausawa. Duk dai wannan abin da ake yi, su duka 'yan ƙasa ne, idan sun kashe junansu to wane ne kuma wanda ribar hakan za ta faru da shi? Kaga kenan babu wata riba. Yanda ya ce ba za a iya karar da Fulani Najeriya ba, haka zalika ba za a iya karar da Hausawan Najeriya ba. Duk da hankalinmu zai kai kan wannan lamari, to da mun zo mun zauna lafiya. A farkon bayaninsa kenan, wanda ƙarshen labarinsa yake kiɗinɗinewa yana komawa labari mara kyau. Wanda ya ce shi baya tsoron mutuwa, shi yasa ma ya mallaki bindiga, domin da ya mallaki bindiga ya san rayuwarsa tana kan gaba ta mutuwa ko rayuwa. Akan haka shi baya tsoron mutuwa ba kuma ya tsoron abin da zai faru da shi yau ko gobe ko jibi. Kullum nafsin za'iqatul mauti, dukkanin wani mai rai mamaci ne. Wanda ya kalubalanci malamai ya ce ko za su kalubalanci aya. Ya ce shi dai a yanzu a cikin ƙasa Najeriya babu wata hukuma ko kuma wani sarki ko wani gwamna da ya isa ya ce da shi ya daina aikata abin da yake aikatawa na ta'addanci, in dai har ba gyara ya kawo ba na a so juna tsakanin Fulani da Hausawa a Najeriya. Wanda aka kawo wannan sauyi, to fa ƙasar Najeriya za ta zauna lafiya fiye da yadda ake tsammani. Lalle babu shakka bayanin Bello Turji ya tabbatar da cewa babu sa hannun gwamnati a cikin irin almundahanar da suke aikatawa na kashe mutane a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ya ce don ra'ayin kansa ne, kuma ba wai ya fito ne da ikirarin a raba ƙasa a ba Fulani nata ko a ba Hausawa nata ba. Ya ce shi dai ya fito ne akan a samu zaman lafiya a tsakanin juna, a daina kashe masu, su ma su daina kashewa. Wannan shine iya abin da yake da shi a cikin bakinsa. To masu mu na yau da kullum, kun dai ji bayanin duka duka na Bello Turji, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.